An taɓa kiranka da wata baƙon lamba aka ce asusun bankinka na da matsala? Ko kuma saƙon WhatsApp da layin wani abokinka cewa yana buƙatar ka tura masa kuɗi cikin gaggawa saboda yana cikin matsala? Ko kuma email daga wani kamfani cewa ka samu aiki amma sai ka biya kuɗi kafin ka fara? Idan baka taɓa fuskantar ɗaya daga cikin waɗannan ba, to ka sani wannan alama ce ta damfara. Akan samu sabbin dabaru da 'yan damfarar intanet ke fitowa da su domin lalube muku 'yan kuɗaɗenku da kuka tara da guminku. Kafin su yi ƙoƙarin damfarar mutum, sai sun fara nazari kan halayensa, abin da yake sha'awa kuma matsalolin da yake ciki, sannan su tsara saƙo ko kira da zai sa mutum yarda da buƙatarsu cikin hanzari. Amma bari na faɗakar da ku hanyoyin da za ku gane irin wannan damfara. Kira a waya da baƙon lamba da ikirarin asusun banki ya samu matsala. Amfani da Facebook, WhatsApp, TikTok da email wajen aika tallace-tallace na bogi. Ƙirƙirar shafukan intanet na ƙarya da suka yi kama da na banki ko kamfani wanda da zarar ka latsa za su samu bayananka. Tallace-tallacen guraben aiki ko kayayyakin da babu su, buƙatar kuɗi cikin gaggawa da sunan wata matsala. Akwai kuma alƙawarin cewa za ka samu kuɗi mai yawa cikin ƙanƙanin lokaci. Kun dai ji dabarunsu, to amma ta yaya za ku zille wa irin waɗannan 'yan damfarar? Na farko shine two-step verification, wato sanya wa shafukanku na sada zumunta kwaɗo guda biyu. Hanya ce ta ƙara wa shafukanku tsaro, zama wayayye da neman ilimi kan shafukan sada zumunta tare da daina bin 'yan yarima a sha kiɗa. Guji shiga adireshin da baku sani ba, musamman masu lasa zuma a baki. Hattara, ku yi tambayoyin ƙwaƙwa ga duk wanda ya kira don ku ba da bayanai. Bankin ku ba zai taɓa kira yana neman ku ba da bayanai ko lambobin asusunku na sirri ba. Ku daina kula saƙonnin samun kuɗi cikin sauƙi. Duk wanda ya ce za ka samu riba nan da nan, damfara ce. A ƙarshe dai, ku kasance ko da yaushe a ankare. Ko da yaushe wasu na nan suna tsara dabarun lalube muku 'yan kwabbanku. Shin wani irin salon damfara kuka taɓa fuskanta? Ku faɗa mana a comment section.